To masu sauraron mu, kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe, yanzu za ku saurare mu da wato babban mai gidan Autan Mamman, wato Saraki Soja, a wannan lokaci akan zuwan Autan Mamman wato birnin Kebbi. Za ku saurari yadda wannan hira tamu ta kasance a wannan lokaci, zai je ko ba zai je ba. Yanzu ga ni ga Saraki Soja a wannan lokaci, in Allah da masu saurare ku saurara ku ji yadda ta kaya da gayyata da ciyaman ɗin Gurma ɗaya musu a wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An Saraki Soja, barka da tashi, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya gajiya, ya gida, ya aiki, ya haƙuri, ya lokaci?
Aiki lafiya lau, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
Wato Haji Saraki Soja, wani tayi ne fa da aka yi, aka ce mutane sai kobe suke mun wai yaya ba zan biyo musu bakin mai gidan Autan Mamman a wannan tayi da ciyaman ɗin Gurmaɗa ya yi wa Jamusawa ba. Kowa sun ji suna ta so su ji wannan tayin da aka yi, amma har yanzu sun rasa wanda zai fito ya amsa wannan tayi ko su ji abin da za a ce. Wato Ciyaman ɗin Gurmaɗa.
tayi kaman wanne kenan?
Ya ce idan kun yadda kamar yadda kuke faɗa wai yaron ku wai zamani yake yi, lokaci yake yi a wannan lokaci. Idan an isa ya shiga jihar Kebbi ya je ya yi sati ɗaya, wallahi in dai ya shiga jihar Kebbi ya sati ɗaya bai faɗi ba, za a ba shi mukullin mota da ita zai fito. Ya ɗau wannan alkawari. Sannan mataimakinsa ma ya ƙara fitowa ya faɗa, shi ma ya ce a gaya wa Saraki Soja, a gaya wa duk wani Jamus wanda yake ganin Autan Mamman idan jarumi ne ya shiga jihar Kebbi ya sati ɗaya ya yi ya kuma ya ringa ba da dambe. Har aka yi wannan dambe ya fito bai faɗi ba, wallahi ga mota ga mukullin ta za a bashi. Akwai ma mataimakin ya ce zai ƙara da 50,000 na zuba mai ya fito. Ko me Saraki Soja zai ce a wannan magana?
To, Misbahu Kano YouTube.
Na'am.
To ai shi ya kasha kare abu mai sauƙi ne ni ci a wajensa. Ko a nan ce abu buɗaɗɗe ne a wajen shi. Saboda me yasa na ce ma abu buɗaɗɗe ne a wajen shi?
Na'am.
Saboda tun Autan Mamman yana diye diye. Ya yi min alwashi ɗaya, ya fi biyu, ya fi uku cewa in dai Mamman ya ba da dambe ranar Lahadi, ko da jinjiri ne sai ya faɗi. In dai zai ba ma Gurmaɗa dambe ko da jinjiri ne sai ya faɗi. To kuma wannan Lahadin sai ka ga na zo an ba mu dambe, Gurmaɗan sun ba ni dambe na yanka. So ni ya mun alwashi ya fi abin da ya fi wanda kuma har yau ba ta yi zani ba. Ko baka gane ba? So ni wannan farfaganda na hayaka.
Hello? Na'am.
Sai sani cewa birnin Kebbi ni ka ai birnin Kebbi ba baƙona ba ne.
Na'am.
Tun da gwanayen sanda yake jin sarakuna ne wanda an ba su sarautan damben din na yanka su a birnin Kebbi. Yana sani, ya san da haka.
A'a. To misali na ji ka ce kayan kasa a birnin Kebbi. Kamar
Na yanka Mai Takwasara a birnin Kebbi. DCA. DCA ba DCA ba ne ya yi sarauta a aka loda masa sarauta a Kano? Dogon Dogon Sani ya buge shi a birnin Kebbi. Shi ya sani.
To misali Saraki Soja, kamar inda yake faɗa, ai akan Autan Mamman da kuke ake cewa wai Autan Mamman ana ganin cewa A'a, wai ya in ma ya yarda da lokaci, ya ce wai ya za a yi in dai zai shiga birnin Kebbi ya sati guda ɗaya, in dai bai faɗi ba, ya ɗau alƙawari ga mu kullum mota za a je a karɓa.
Shi ne bai yarda da lokaci ba kenan. To ai ni ina so ya san cewa in ko kuma ina so in ce yanzu ko ba da sarautan dambe kuma haka ne a ce sai ka je waje gari kaza in baka faɗi ba zan naɗa ka sarautan dambe. In ya koma ana fara naɗa sarautun dambe kuma, to wannan sai mu sani.
To yanzu dai Saraki Soja da alama dai ya tsorata da shiga cikin jihar Kebbi kenan.
A'a, ban tsorata ba, ni ina gaya maka ka tambaye a ya kashi ankari in ji ni. Idan ya koma naɗa sarautan dambe, shi kenan babu damuwa, sai in sani. In ɗan gudan bai je birnin Kebbi ya yi sati bai faɗi ba, sai in ce to ku kira ya kashi ankari.
To Saraki Soja, yanzu dai kana ji na? Kana hello, kana ji na? Kana ji na, Saraki? Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
Har yanzu Saraki Soja, masu saurare su baka ba su amsa da suke so su ji ba. A na cewa yaya Za ka je jihar Kebbi da autan Mamman ko kuma ba yanzu ba sai ƙashinsa ya ƙara ƙwari?
To wani ƙarfi, wani ƙara ƙwari kuma zai akan ƙwarin da yake ci yanzu?
Eh.
Wani ƙwari suke so ya ƙara akan ƙara? In kuma su manta ba, kankat.
Eh.
Kankat shine Mai Takwasara, mutunci tsakanina da shi ba dambe. Amma da ba mutunci shi ma da yanzu lissafi an fara ƙirga ta.
A yanzu misali kana ganin shi ma ba dan da mutuncin nan da ya girta ba da yanzu shi ma an bige Mai Takwasara an wuce?
A ba da yanzu ai lissafi ta ƙara ai mai ta Misbahu Kano.
To.
Ai da yanzu ana kile, ai da ya bi layi. Ni ka san damuwa na ba na hanzari.
Eh.
In dai layi na ja, yi haƙuri, kowa zai samu.
To yanzu misali tsaya, na ji alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana da ka faɗa, baka hanzari. Yanzu to wadda kake a hankali, waɗanda suka rage su ma za ka to kansu kenan.
To su wane ne suka rage? Shi dai ka cire shi mai takwatira Mai Takwasara, yanzu babu maganan dambe tsakani da shi.
Eh.
Yanzu dogon kyallu ne da mu na ya rage in yanka shi.
Eh.
Shi kenan kankat an gama. Kamar shi ma ina ganin ai ya ajiye dambe, baya dambe yanzu.
A yana yin dambe.
Dan na jima ban ga yaƙin shi ba.
Yana nan zai taho
da yana gashi a gari kaza, gashi a gari kaza ba.
Yana noma ne, yana noma, shi yasa ya ki fitowa, amma mun yi waya da shi ya ce kwanan nan zai fito. To yanzu ka ce wa kana gurma da albishin da cewa yanzu harin da kake kan dogon kyalle ka tafi kenan.
Dogon kyalle na tafi direct.
To shikenan. Yanzu tunda Allah sa ka tafi kan dogon kyallu, kuma za mu ga za mu harari wanda gidan dambe ne a Kano ne za a haɗa wannan dambe, ko a Abuja ne za a haɗa wannan dambe, ko a ina ne za a haɗa.
Ko a ina Allah ya haɗa mu da shi.
To gashi dai da bakin ka ka faɗi wannan dogon kyallu kuma Saraki Soja Kaffa.
Ni da bakina na faɗa Saraki Soja dogon kyallu nake.
Saraki Soja Kaffa dogon kyallu kuma ya fito a hango kuma wani zumunci shi ma daga baya a ce akwai wani zumunci a ƙasa shi ma.
A'a, ba wani zumunci tsakanina da dogon kyallu.
To shikenan. To yanzu a magana ta ƙarshe, Saraki Soja ya kallo.
Kuma maganar birnin Kebbi, ya kwantar da hankalinsa, zan shiga birnin Kebbi da autan Mamman.
To dama abin da nake so in ji kenan. Za ka shiga birnin Kebbi da shi?
In Allah ya yarda, na mishi alƙawari zan shiga birnin Kebbi da autan Mamman, kuma ni na ƙara gaya masa, na ƙara masa sati akan satin da ya nema.
Eh, okay, za ka yi sati 2.
Ni na masa alkawari na ƙara masa sati akan satin da ya nema, zan masa sati 2.
Lokaci ne baka ajiye ba kenan.
Amma kuma ni ya sani cewa ba sarauta nake nema ba. Ba sarauta nake nema ba.
Shi ma ba sarauta ya ce zai bayar ba, ai mota ya ce zai ba da.
To shikenan, amma a lokacin da zan shiga birnin Kebbi.
Eh.
Ina so ya ɗauko mota lokacin da zan shiga dan sanar masa dan shiga birnin Kebbi. Duniya za ta gani. In ban sanar masa ba duniya za ta gani.
Mu za mu zo ma, mu za mu zo ma, da mu za a tafi. Eh, ai da mu za a tafi
magana. Yawwa, so kuma sai a ɗauki ki da mota a ba mu wa'inda idan na ci ba sai na zo na ɗaga hankali na ba, ina kwance a hotel ina da a zo a ce min Saraki Soja ga motar ɗin autan Mamman.
Eh, a to ai wannan mota ai ina ganin in dai har zaka shiga dama idan ka je in aka gama wannan dambe a aka yi wannan lokaci da suka faɗa autan Mamman bai faɗi ba, ai karɓo motar ma mu 'yan jarida duk da mu za a tafi mu je a karɓo wannan mota. Tunda duk abu ne wanda aka faɗa duniya ta ji, ai da mu za a faɗa. In ma kasawa aka yi, ai za mu faɗa gashi duniya alƙawari an yi wa a cika ba. Balantana na san ciyaman Alhaji ya kashe Ankari ma mataimakinsa ma ya ce shi ma har da ƙarin 50,000 ta mai, na san za su bayar.
To ka tambaye shi sabon mota ne ko kuma a'a direct ne ko
In dai aka ce mota, ai mota ce, da mu zura ido mu gani.
Eh to akwai motar da ka san a muna mota ne fa. Akwai wanda a wajen kana ganin ta, amma in an tada ita ba lallai ba ne ta tashi daga ƙofar gidan dambe zuwa hotel inda ake kwana.
Ina ji dai a tunani na dai inda suka faɗa wannan motar ina ji ita za ta ɗauko hannu.
Daga kwata nake nan da a ɗauko ta ba namba.
Eh, hannu za ta ɗauko a ciki a dawo da mu jihar Kano sannan a wuce.
To shikenan babu damuwa.
Shikenan kuma in Allah ya za mu ji wannan gayyata da ka amsa, za mu koma gurin ciyaman, za mu gaya masa ka amsa wannan gayyata, sai dai baka sa rana ba.
Allah ya nuna mana A'a ba zan sa rana ba, ni dai na ce masa zan je.
To shikenan. To ba matsala.
Eh kuma na ƙara masa sati.
Yake dan wallahi lagada zai iya tsallaka layi. Gashi nan fa an fara turmin dan yada lagada. Wallahi turmin. A lagada ya sa bas. To fa dogo an dan tsaye da shi. Na ga ya daina bin nan da yake da gudu. Wallahi ya daina bin sa da gudu.
Ya riƙe shi lagada. Lagada ya fara riƙe shi. Ga dai lagada nan fa, wallahi dai lagada neman fecewa yake yi saboda me? Ka gani lagada neman hanya fa yake yi dan dai ba damar guduwa, amma mai bi da lagada ya haure igiya. Ta to an yi minti 3. To ga dai nan an dawo, wallahi na gafa dogo dan Maiduguri ya tayar don wallahi so yake rama kisansa a damban sarauta gashi nan dai, amma ba lagada shi ma na ga wallahi lagada shi ma uwa ya cire tsoro. To shikenan lagada ya riƙe gaba amma ya saki, wallahi Allah.
Ya ce mai gida janareto na babu wahala kuma ɗan gwamba baya nan. Ya ce aika a kai shi, waziri ya kai janareto da hannun shi. Sai aka samu na sabon koya.
To
Aka sa rabin janareto.
Ga dai damban nan. La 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 la, wannan duka da yake kaiwa ba dan yana fasawa ba. To ya ba matsawa lagada, tunda lagada yake tsayawa an ce ya bi shi ko ta ina ya bige shi. Ta ayya, lagada ya ba shi guri. Ayya, ya riƙe cikin lagada, wallahi na ga lagada ya riƙe cikin. To ya bar lagada, ya ritsa lagada wallahi, wallahi ya ritsa lagada ya ki tsayawa. Ayya ayya, wallahi ya ki ritsa lagada, wallahi ya ritsa lagada. To ba lagada ba.
To wai sanata da an mace ba ta hika. Wai ita abokiyar gogawa ba kai ba ta koma mai ciki. Ko cikin wata 7 zuwa 8 an naka. Mai gida Alhaji Yusufa ya ce ba su batunka.
To wallahi ga nan hannu yake faɗo wa lagada, don wallahi ya samu lagada dai sai Allah kiyaye, amma ba lagada ya gama katsewa, ya gama tsorata da shi.
Mai gida ya riƙe zamfara na mu je mu sha daɗin mu. Don ko habi ba nufi Allah ne.
To yanzu dai an ce lagada ya tsaya ya dambe, in bai tsaya ba a ba shi yellow card.
Dogo fa ya rufe lagada. Wallahi lagada ya karaya. To ayya. To lagada fa ya tsaya amma.